أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم، هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا، قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
نعم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana maraicen yau Asabar, a yau 18 ga watan Ramadan al-Karim 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 6, 7 ga watan uku 2026 miladiya, da muka taru a wannan markas, sallashi markas na Sheikh Muhammad Salih Uthaymin rahimahullah a nan Gusau Bypass, don ci gaba da karatun da muke yi a cikin tafsirin Imam Sa'idi, Tafsirul Karim Rahman. Muna cikin suratu Ali Imran, muna cikin ayoyi aya ta 165 zuwa 168. Jiya muna cikin fassara faɗa Allah tabaraka ta'ala ko tarjama faɗa Allah tabaraka ta'ala, wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani wa bi iznillah wa liya'lama mu'minin. Nan ƙa'ida ita lamu ta'lil ce, wa liya'lama za a yi ma lamun kasara ba ɗaure ta, ba daga ilmi ba ne, lamu ta'liliya ce. Kuma Allah sake maimaita wale alamar lazina nafaku. Kaga nan farko sai Allah shi bai wale alamar mu'min kai tsaye, bai i'adatin fi'il ba, amma na sai shi wale alamar lazina nafaqu, an kai adal fi'il, an ka sa fi'il tsakani. Nan ko direct wale alamar mu'mini, nabi sai ka ce wale alamar lazina nafaqu. Kamar wadda kurege, yara sun san kurege, dama kurege galibi rami biyu kai, zai rami guda wanda yaka shiga ya hita, sai ya bai hitar da shi gaba ɗai. In Ta ɓaci sai ta tanan. To kawai da ni ba da misali na nafak jiya, to kuma akwai wannan kurege, wani nau'i ne na ya yi bera, amma masu kama shin sani na adam a tsabibi ne, sun sani sun ka zo ramin kurege, sun sa akwai wani bala, sai a ta can nesa, in ya kullo a buge. To wannan shine na faɗe asali. Don haka shi ya ɗabi'arsu, don zahiri za su nuna zahiri suna tare da musulunci, amma can baɗini a ɓoye sun ɓoye kahirci, yana suka zama munafiƙai. Kuma malamai suka ce munafici bai soma ba ga tarihin musulunci sai bayan yaƙin Badar. Waɗanda suka shiga musulunci mutanen a Madina, don na aka har samun munafici. Lokacin Makka ba munafici, ko musulunci ko kahirci. Lokacin da manzon Rama ya zo ya hijira zuwa Madina, wasu suka shiga, ɗan Ubayyu da jama'a tai. To lokacin kafin yaƙin Badar, shekara ta biyu bayan hijira, suna ɗan ja haka. Da an kai yaƙin Badar suka ga an ci nasara, suka ce to abin ga ya zama dole, bari mu bayyanar da musulunci. Sai suna ta yi a yi sallah da su, abin da muzamzami wa zalika la haula wala haula aka. To haka suke, ba sunan ba sunan za ka mai salati kamu kusala azkuruna la illa qalila. To duk wannan na aka fara samu munafikai ga tarihi a Madina, kuma sai suka yi zama mafi sharri, don shi kahiri ka san kahiri ne, za ka yi mu'amala da shi ta matsayin shi kahiri. Amma shi munafiki za a zo da shi har aje jihadi da shi, a zo wurin sallah, ya zo ga sura ta munafiqina, idza ja'aka almunafiqalu ashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasul wallahi ashhadu innal munafiqina kadhibun. Sai sun yi takidi, wallahi mu masu imani ne kaza, kuma duk ƙarya ce. Allah ya tsare mu da munafici.
Amin.
Yasa Allah ya ce innal munafiqi fi darkil asfali minan nar, su can ƙasan ƙasan ma wata suke, sun yi kafirai tsananin azaba bisa kafirai zalla, saboda sun haɗa sharri suka samu ɓoye kahirci wanda shi kahiri ya bayyana an sani. To ga aikin da suka yi, wala ya'lamu allazina nafiqu, don kuma Allah ya bayyana ilmin zuhur ko da muka ambata, Allah azaliya ya sani, ya san abin da zai kasance, ya san bayi, ya san mumina, ya san kahirai, don shi Yesu. To amma wancan wani abu ne ɓoye bai bayyana. To amma yanzu cikin waɗanga jarabobin zai bayyana aikace a gani. Can Allah ya sani sai ya ƙa'u, nan ko waƙa can ka hanya faru ne, ya san zai faru, bai faru ba, amma wannan ya faru, ya bayyana, kuma zai bayyana ga sauran jama'a. To ga harkar munaficin su da Allah yake gaya mana. Wakila lahum, Banu Harisa ko don ambata su cikin mutanen Madina, lokacin da 1/3 na rundunar musulmai ɗan Ubayyu ya jayi, lokacin da sun kai haka, sai su wani Harisa da wasu muminai mutanen Madina suka ci a gare su, suka ce masu kakkai haka, bayan an kama za a je yaƙi. Ƙilahun ta'alau, ku zo mana a je wani yaƙi, ƙatilu fi sabilillah aw dafa'u, ku yi jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, ko ku idfa'u an biladikum, ku kare garinku, tunda 'yan Madina kuke, an taso za a kawo muku hari Madina, ko don ko ba don jihadi ba, don Allah, ko don kare garinku, ku yi mana. Aka wasu muminai suka ce ma dan Ubayyu da munafikai wanda ɗaya sulisin runduna su ya jayi. To biya jawabinsu na ƙarya? Sai suka ce, ƙalu, sai munafikai suka ce, launa alamu qitalan, ai da mun san yaƙi ne za a yi, lattaba'anakum, da mun bi ku. To ai mu ba sai yaƙi za a yi ba, ko ƙarya suka yi, ba yaƙi za a yi ba. Ƙwarai shaka baro Makka, su bar 'ya'yansu, su bar abin dukiyarsu, su taso da runduna cikin hushi, suna biɗa sai sun wace addini, ku ce ba ku sani ba. A ƙarya ce. Amma tunda shi munafiki ƙaton maƙaryaci ne. Allah ya ce hum lil kufr yawma idhin aqrabu minhu lil iman. Hum, su munafiqai, lil kufri, ga kahirci, yawma idhin, ranan nan da abin ya faru, aqrabu, sun yi kusa, minhum, gare su, lil iman, bisa ga imani. Nan wasu kenan, wasu munafikan ne, wasu kahirai ne gaba ɗaya sun kahirci, cikin su akwai masu ɗan imani. To ran nan kai sun yi karkata ga kafirci, sun kaba imani. Kuma wannan yana nuna kakkai hukunci ga mutum zama guda in ba kana da wani abu. Kaga wani usulubi ne na Allah ya kawo, hum lil kufr yawma idhin aqrabu minhu lil iman. Bai ce kahirai ba ne, amma sun yi aiki an ka ba su da ka ba musu hukunci gaba ɗaya ba. Akai abu ya zo, kakkai sanin yanke hukunci batatan, ka ba da ihtimali. Na'am, ka ji abin da sun ga ce. Ya ƙuluna, to ga ƙarin magana da suka ya ƙuluna, munafiƙai na cewa bi afwahihim, da bakunansu. Sai an haƙa kalmar bi afwahihim saboda alƙaulu, asalin ƙauli ya zo mutlaqan, to yashtamilu a ƙaulul lisan wal qalb, harshe da zuciya da sun haɗa an ce ƙaul. Shi an ya zo mutlaqan shi ƙaul. To da yake nasu ya saba, sun faɗa ne da fatan baki, amma ga zuciya ba haka ba ne. Shine sai Allah ya kawo ga ƙaidi, ya ƙulu na bi afwahihim, suna faɗa da bakunansu, ma laysa fi qulubihim, abin da ba cikin zukatansu ba. Ba ka ƙarya, zuciyarsu da bakunansu sun sha bamban. Ya harsunansu, bakunan sun haɗa abin da ba shi cikin zukatansu ba. Yasa ƙaidi ya zo da an gace bi afwahihim. Suna faɗi don abin da sun faɗi cewa launa alamu idan la taba'anakum, to ƙarya suka yi, sun san yaƙin ne ga zuciyarsu. Wajen dube hawa sai kana da an fi sun zulman ulwa, sun sani. Yasa Allah ya sifanta su ya ƙuluna ƙaul wanda yake amma bi abuwayin kawai da bakunansu na riya, wanda yake ya saba ma laysa fi qulubi, abin da baya cikin zukatansu. Don haka Allah ya ce wallahu alam bima yaktumun. Don haka nan jumla ce na ƙara abin nan a ƙaryata su munafikai, kuma jumla ce wadda take ta haɗe ba su ɗaya ba, da munafikai da kowa. Allah ya san abin da mutum ya ɓoye. Wallahu a'lam, Allah shi ya sani. Wannan shi a daidai, ba wallahu alimun ba a ce alam yuna Abdullah tabdil. Wasu na ce an ga ce haka nan a alamu kenan, akwai wani ya sani kenan, Allah ya sani. Eh, Allah wadi bai sun san wani abu. Amma in ka ce a alim, to ai akwai alim, ana ce fulanu alim. Abinda aka yi gudu, an gudun gara an haɗa zago. Amma alam ismu tabdil shine Allah mafi sani. In ma wani ya sani, to abin sani ne ba irin na Allah ba ne. Allah shine mafi sani gami bima yaktumuna, ga abin da suke ɓoyewa su munafikai cikin rayukansu, suna nuna akasi. Haka kuma abun yake, ya al-makha'ilatul a'yun wa ma tufi sudur. Wannan jumla akwai ban tsoro, wa'id ce. Kakkai zaton kana iya ɓoye ma Allah, kana ɓoye ma Allah. Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah huwa ma'ahum iz baytuna ma la yarda min qawl.
ما لا يرضى من
Don haka shi mutum ya sani, wallahi duk abin da kai, Allah tabaraka ta'ala kayan ma tunana ya zo ma ya sani, ba ka ya ɓoye masa.
Haka mutum ya zama mai gaskiya. Duk abin za ka wadi, ya lazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ka zama mai gaskiya, abin da ka wadi ga bakinka shine a zuciyarka. Amma in kai akasi to ka ɗabi'antu da ɗabi'an munafikai. Allah ka tsare mu.
آمين.
To shine nan Allah ka ce Allah shine mai sani ga abin da suke ɓoyewa, ko da ko kowa bai sani ba, shi Allah ya sani. Ba abin da ka ɓoyewa ga Allah tabaraka ta'ala. Har yanzu ga yana allazina, ko dai badali ne ga allazina can da muka an kamata baya, wanda ya zo a kici allazina qalu li ikhwanihim, damirin uku can a wannan allazina badali ne, ko ya zama sifa, ism mausul ne. Allazina qalu su ne waɗannan munafikai wanda suka ce cikin maganganunsu li ikhwanihim, ga yan uwansu sauran musulmai ko sauran sahabbai, don shi a matsalar munafiki cikin musulmai yake. Ya samu zaura ma ga hadisi da tabbata lokacin da an kai mai ishara kashe dan Ubayu saboda abubuwan da ya yi, annabi sun sai ce kada na hadisin nas anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ashabuhu, mutane su ce yanzu annabi ya dawo yana kashe sahabbai, tunda wanda annabi bai ya sani munafiki ba musulmi ba ne. An gane tare da manzon rama cikin majalisi, ya zo masallaci, ya je yaƙi, to kaga wannan abun yana da wayar a gane. Yasa annabi ya ce a haka ne ikhwan zahirinsa da ƴan uwansu, tunda galibi ma ansaru ne mutanen Madina, suna cewa ga ƴan uwansu wa qa'adu, wa ga jumla ce haliyan, ai wa hali annahum qu'udun, sun yi zaman su su munafikai. Don wanda ya haƙe ta yaƙi Allah na ambatonsa cewa walau kharaju wa aminan yake cewa
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا وضعوا.
Wa shi ha ka'ada nake magana, kuna kama wata ayatu ita ba can da yake cewa lakin sabadahum وقعدوا.
ولكن اللهم ثبتهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Wakila min alqa'idin. Kaga wannan sai an ka tafi duk wanda bai ta yaki, sai an ka tafi Allah ya ambace shi da wannan suna, shi ma nan shine wa qa'adu, halin kasance sun yi zazzanin su, sun kihita su munafikai, suna ce ma ƴan uwan nasu. Waga jumla itiradiyya ce ta shigo cikin haliya ce kuma. Allazina qalu shine sifa ce na allazina ga wancan allazi wanda ya zo ka hanshi. Qalu al ikhwan, suka ce ga ƴan uwansu sahabbai, wa qa'adu alhali wawul hali ce sun yi zazzanen su, ni sun kace musu lawa da'una, da sun mana da'a. Munafikai na cewa da muminai sun musu da'a, ma qutilu, da ba a kashe su ba, su ma ba su hita ba, su to ai gashi su ba a kashe su ba, to amma waɗanda da suka hita an kashe su. Kaje ta jumlar banza da maganar banza. Sai Allah ce qul lawan ya rasulullah, ka ce munafikai maganar banza ku kai, ba mutuwa ba, wasu sun yi ta jihadi sun mutu, ko ku kuna zanne, to fadarahu an anfusikumul mauta, ga nan ga ta nan mutuwa ku unguje ma kanku ita. In tattaho maka kai munafiki ko ku munafikai, ku hana kanku mutuwar in gaskiya ne. Suna iyawa? Ba su iyawa. Kaga magana ko ta banza ta yi ga magana tasu ta cewa wai da sun zanna da ba a kai su lawa da'una, da sun mana da'a, su ma suka zaman su, to ma qutilu. Allah ce to qul, ka ce musu ya rasulullah, fadarahu an anfusikum al-mauta, ko in guje ma kanku, ku hana mutuwa ta same ku in lokacin mutuwar ku ta yi. Kullu nafsin za'iqatul maut.
نعم.
Inna tuwaffawna Don haka mutuwa ce sai an mutu, sai an mutu.
أجوركم يوم القيامة.
Wajen rajulan min qablika al-khuld afa in mitta afa humul khalidun. Duk gashi nan. Da haka ajali ne musamman, za ja ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun.
Haka wannan maganar su ta banza, ina suke yanzu dan ubai tun yau shekara he da dubu da wani abu ina cin cikin ƙasa na fuskantar bala'i ne. Haka wannan alhazar to la yamna alqadar, ba su yadda da kaddara ba ne. Ko mutuwa ga ta na a ƙasa, rigima abin da mutuwa riga kowa, mutuwa riga ta ce, in ji dan maraya ko ta ci shi kaga ya tafi, mu ma mu tafi, kowa riga sai ya sanya ta. Sai ko kana son ka mutu ko ba ka so sai dai ka mutu in lokaci yayi, ko ba wata za kai, ba wata za kai. Ina shago, ina ɗan dunawa, ina kaska, ina wala ƙonanne, ina duk ina suke, tare duk ba san su ba. Duk to ina suke, sun tafi, kuma muna nan tafi. To Allah ya ce ba kun ce wai don in su muku da'a ba da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba, ma kutulu ko. To ai shi kashi ba sababi ne na mutuwa. Sai samani suka ce ta'addadu al asbab wal maut wahid amma la yamut bi sayf mata bi ghairihi. Ita mutuwa ta zo daban-daban, duk dai mutuwa ce guda, wanda ba kashe takobi ba zai mutu da wani. Kana zaune sai ka mutu, kana cikin mota sai ka mutu, kana cikin ɗakin ka sai a ɗauko gawa, me an ba gani ba, mutuwar gata nan, amma dai mutuwar da ce a ƙarshe dai mutuwar ce. To in gaskiya ne, fadara'u an anfusikumul mauta, ku unguje daga kawunan ku mutuwa, kar ku mutu. Akwai wani muna yara san can da ba ilimi sai ya taɓa gaganu ba ka mutuwa, haka aka ce mai. Suna zuwa garani muna yara wajen shekaru masu yawa, ba ka mutuwa, haka ce ba na mutuwa, haka aka ce mashi. Wasu shekaru sai ba zuwa, ina muka aka tambaya shi ya mutu wa shi nan ma mutum da ya ji mutuwa an ji Hausa. Allah ya ce in kuntum, in sharɗiya ce, harfu shar, kuntum fi'il, in kuntum sadiqin jawabu shar, in kun kasance masu gaskiya kuke ga cewa an kai muku da'a ba a kashe mutane, ba su a kashe su mutu, to ku ɗin da ba ku tai ba, ba a kashe ku ba, to ku ku hana ma kanku mutuwa in gaskiya abin da kuka faɗi, to ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, ƙarya ce. Don haka maganin mutuwa aikin ƙwarai, imani da aikin ƙwarai shi maganin mutuwa. Imani da aikin ƙwarai, in kana da maganin mutuwa to shine. Akwai cikin magabata, akwai Hamadun Salama ibn Dinar rahimahullah. Malamai suka ce ko dai ko shi ka gane, ko yana karatun Qur'ani, ko yana rubuta hadisi, ko yana zikiri, ko yana ailal, haka yake. An ka ce da an ce mai Amadu yanzu za ka mutu ƙara aiki, ba aikin da zai ƙara, tun da ma ya ciki ta aikin ƙwarai, yanzu za ka mutuwa bai ya ƙara komi, don da ma ya riga ya take shi kenan, boris shi kenan. To wannan shine in kana son maganin mutuwa shine aikin ƙwarai. Akwai wani malami ya littafi ma za ba adal maut, ma za ba adal maut, ba mutuwa batun da dole sai an yi ta, ma mi bayan mutuwa shi ya tashi hankali. Bayan mutuwa tun cikin kabari har zuwa lahira, mi abba waɗannan abubuwa, shin kana cikin waɗanda suke yan aljanna? Allah ya samu ciki. Ba ka cikin yan wuta, tun cikin kabari mutum zai gani, zai gane ina yi, ma ila aljanna ma ila nar. Subhanallah. Na'am. Qala Imam Sa'idi rahimahullah, hadha tasliyatu min Allah ta'ala li ibadihi almu'minin. Wannan lallashi ne da ba hankuri daga Allah tabaraka ta'ala yake yi ga mu'minai, da ya ce awalan ma asabakum musibatun qad asabtum mislaiha, ana tunatar da su. Haka nau'i ne na ba hankuri. Hina asabahu ma asabahu yawm Uhud, Wagga magana an masu ita lokacin da abin da ya same su ga yaƙin Uhud. Wa qutila minhum nahwa 70, an ka kashe wajen mutum 70 shuhada Uhud. Fa qala Allah, sai Allah ya ce musu, innakum haqiqa ku mu'minai fa qad asabtum minal mushrikina, kun kashe daga mushrikai mithlaiha lunki 140 yawan badarin, ya lokacin yaƙin Badar, ka gani. To haka faqataltu 70 min kibarihim, kun ka kashe 70 daga manyan kahirai sadadidu Quraish, kuma kashe su Abu Jahal, su Utuba, suwa suwa. Wa asartun 70, kun ka kama mutum 70. Mun karanta hadisin Bara'u je ko cewa 140, kuma yi bayanin wajen cewa dobul ne, saboda wanda an ka kama ga yaƙi to gwanda wanda ma ya mutu ga yaƙi bisa ga don gana azaba da zai samu. Mun yi bayani, mun karanto hadisin Bara'u jiya. To yake cewa wa asartun 70, ko aka kama 70 ga haka a wala hunna al'amur, haka wala hunna al'amur, sai al'amari ya sauƙi, sai zama sauƙi saboda kun yi su ma abin ga wata khaffafal musiba alaikum, kuma musiba ta yi sauƙi a gare ku. Sai ku tuna ba equal an kai ba, 70 70 an kai ba, a kuna kuma double ne. Sun haka ya yi sauƙi gare ku al'amari, kuma musiba ta yi sauƙi gare ku. Ma annakum la tastawun, kuma tare ku ba ku zama ɗai, don qatalakum fil janna, ku mu'mine waɗanda mutanen ku da aka kashe a aljanna shuhada'u ne, su ko qatalahum fil nar. Akwai cikin ko Umar ne ko wani ya mayar da Abu Sufyan wannan raddi. Kaga ba a zama ɗai. Antum wahum, ku da su, wa inda qatalakum, waɗanda aka kashe naku fil janna wa qatalahum fil nari, kaga ba a zama ɗai. A gani. Amma man kana mu'minan kama kana fasiqan la yastawun, ka gani. Qultum, to lokacin da wanga abu ya same ku sai kuka ce anna haza, ai min aina asabana ma asabana wa hazamna, ina wanga abu ya same mu lokacin da ya same mu muka samu karewa yaƙi har wannan abu ya zo na kashe muminai. Su wai sahabbai ka tambaya kansu suna mamaki. Kul, ka ce masu, wa min inda anfusukum, ai hina tanaza'atum, lokacin da kun kai jayayya, wa asaitum min ba'd ma arakum ma tuhibun, wace aya kun ka saba bayan Allah ya nuna muku abin da ku so na cin nasara na yaƙi. Na'am. Wa udu ala anfusihim billawm, sai suka dawo ga kawun suna zargi, suka ga lalle wallahi su ne, suka dawo bisa kawun suna zargin juna. Ka gani. Wa hazaru min al-asbab al-murdiyya, kuma ku yi sauna, wa hazaru, ku yi sauna, ku kiyaye daga min al-asbab al-murdiyya, daga sabubba masu halakawa wanda ka halaka mutum, mutum ya kiyaye. Tare da nasara ta Allah ce, amma sa sabubba cikin sababi kada a samu saban saba ma Allah, to jaraba na ita huwa. Inna Allah, hakika Allah tabaraka ta'ala, ala kulli shay'in qadirun. Fa iyyakum usu'u zanni billah, don haka ka shedunku, fa iyyakum usu'u zanni billah, duk abin da ya same ka ka muna nama Allah zato, ka ce Allah bai taimakon ka. Hadisi kudusi, Allah na ce ana inda zanna abdi bi, ina inda ba na yi zato na, iya zato zan taimake shi, zan taimake shi, yana ganin ba ya taimakon shi kenan. Ana zanna inda abdi bi wala zan Bi ma sha. Da haka mu kyautata mu Allah zato, duk wanda abu ya taho, ɗauka mu yi fatan abin nan, abin da zai biyo bayan shi to zai zama alkhairi gare mu. In ka kyauta zato ga Allah to za ka ga alkhairin nan. To amma shi kahiri ko mai raunin imani da ɗan wani abu ya samai na talauci ko rashin lahiya ko wani abu, sai ɗaya ƙamna, la taqnatu min rahmatillah. Wa man yaqnatu min rahmatillah illa al-qawmul jahil khasirun. Don haka can Annabi Ibrahim ya ce lokacin da mala'iku ya tambaya, a alidu ana
وأنا عجوز وهذا
A ba aka si wacce ai mata ta ce Sara ta ce haka. Na a taba abin ga yana kuna jiwa. Na'am. Wa manya
ومن يقنط
illa qawm
ضالون.
Na'am. To shine yake cewa fa innahu, shi Allah tabaraka ta'ala, qadirun ala nasrikum, Allah mai iko ne akan taimakonku. Kuma laqad nasarakum bi Badarin wa antum azilla. An yi din ba wai theory ba ne ko magana, a aikace kun ga taimakon Allah. Ku 313 ko da 14 kun ka yaƙi mutum 1000, Allah ya ba ku nasara a kai. Za ka ɗan wanga tasgaron da jarwa da kun ka samu, kai ya sa ku ɗebe ƙamna, ku yi mummunan zato ga Allah ciya bai taimakon ku. Walakin lahu atammul hikima fi ibtila'ikum, sai dai Allah na da mafi cikakken hikima ga jaraba ku da ya ku bayi. Wa musibatukum, kuma da musibata ta same ku, Allah na da wata hikima a ciki. Zalika, wancananka ma taqaddama na jaraba, wala sha Allah, da Allah ya so, lan tasara minhum, walakin liyablu ba'dukum bi ba'd, da ya ba ku taimako minhu a kansu. A wannan jaraba da kun ka samu, don Allah ya jaraba sashen ku daga sashi. Qala Imam Sa'idi rahimahullah, thumma akhbara anna ma asaba yawm al-taqal jam'ani, sannan Allah ya ba da labari shi abin da ya samu sahabbai radiyallahu anhum ga yaƙin Uhud, shine yawm al-taqal jam'an, shine jam'ul muslimin wa jam'ul mushrikin, taruwar musulmai da taruwar mushrikai fi Uhudin min al-qatl wal khazima, abin da ya samu sahabbai na kashi da karewa yaƙi. Annahu bi iznihi, da iznin Allah ne kauni kadari, wa qada'ihi, da hukuncin Allah, ba wai haka kawai, wa qadarihi, da kaddatawarsa, la maradda lahu. Kuma in Allah ya hukunta abu, ya kaddarta abu, to zai kasance ka'inan la muhala. Kuma shi kadari a kauni, abun Allah na so ne ko bai so ne zai faru, amma shi shar'i to yana faruwa ko a'a. La maradda la, ba wanda ya isa mai da abin da Allah ya hukunta, babu, ba mahani ga hukunci Allah. Wala budda min wuqu'ihi, ba makawa sai abin da Allah ya kaddata sai ya faru, ba wanda ya isa ya hana. Wala amrul qadari, nan ma ya shiga ci, kaga umarni na kaddara, iza nufiza lan yabqa illa taslimu lahu. Shi al'amari na kaddara idan an kazartar da shi, to ba wani abu da za ka yi ille ka miƙa waya ga Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine a taslim lahu. In baka yi ba to za ka yi babu, dan ba ka hana abin da Allah ya so ya faru, ba ka hana abin da Allah ya so ya faru sai ya faru, baka isa ba. Wa annahu qaddarahu Lihikam azima wa fawaid jasima. Kuma ka sani wannan abun ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta, Allah ya ƙaddarta ta don hikimomi masu girma da fa'idodi masu girma, jasima daga jisim tuli. Yanzu misali, walillahi almasalul a'la. Wani na iya cewa wai to don me Allah ya halicci Iblis? Eh, gashi ya mai rashin da'a, ya ce ya sujuda ga mala'ika, ga annabi Adam ya kiya, kuma ya nemi a bashi dama ya dogon rayuwa, kuma an ka bashi. Kaga wani abu ne da Allah, wata hikima ce ya sa Iblis. Shi da Iblis ya ci suna ne Iblisa, an mai waso so bai ba ya sani shi ba kanta. To amma Allah ya sanya Iblis zai zama jarabawa gawa ga bayi, wanda ya mai da'a zai zama alama ahad alaikum ya bani Adam Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. To gashi aduwwun mubin ne shi Iblis, shaytan maƙiyi ne, kuma bayyana kiya baya wani saka, bayyana yake, ya taso haikan, kuma Allah na gani ne. Haka aka neman tsari shaidan, aka neman tsarin Allah daga sherin shaidan. Za qaratul Qur'an, za qaratul Qur'an fasta'iz billah Shaitan rajim.
من الشيطان الرجيم.
Haka neman ba ka imai shi shaidan ba mu yi masa. Haka sai mu kai ƙarar shiga mahalicinsa, shine Allah. To hikimomi na nan da Allah ya sa. Yanzu kamar mutuwa, dan in mutum bai mutu ba to ya bai samu abin da zai samu na alkhairi. Hadisi kudusi, Allah na cewa ina ƙin abin da bawa na ka ƙi, bawa na na ƙi mutuwa, ni ma ina ƙin abin da ka muna na mai, amma ba mu kawa sai ya mutu. Rai ba ta son mutuwa, Allah kuma bai son abin da zai muna nama bawansa mumini, amma kuma sai ya hukunta mutuwar. Kullu nafsin za'iqatul maut. Saboda mi hikimar in ba a mutu ba, ba iske alkhairin da Allah ya muna alkawali, sai mun mutu. Haka ma kahirai sai su musu iske abin da aka tanar musu na azaba. Haka komi na Allah akwai hikima, ko dai Allah ya bayyana mana gaba ɗaya ko ya bayyana musu bayan Allah, amma dai ka tabbatar ba Allah bai abu haka nan farigan sudan. A aba hasibtu annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna turja'un. A Allah bai harka wasa. Komi na Allah tsarin kuma sai ka gani ya faru. Sai daga baya suka ga wata hikima ta zo. Kuma galibi ya Allah na son mutum da alkhairi to zai jarabe shi. Manzo Rahama na ce za a habba Allah qaumun ibtalahum. Aka manzo Rahama ya ce Allah na son mutane sai jarabe su. Umar radiya wal hurida, wanda ya yadda da wannan jarabawa to yadda Allah ta tabbata gare shi. Wa man sakhira fa alayhi sukhut, wanda kuma yayi hushi don mi Allah zai hana mai kuɗi, don mi zai hana mai kaza, don mi bai samu kaza ba, ya hushi, to hushi ya tabbata gare. Baka jama'a, wannan abu da ya zo ga sahabbai su ne ƙuduwa, su ne abin koyi. Shi yasa waɗanda wasu kwari don mu ɗin mu koyi samu izina, don yau waru gare mu to waɗanda sun ka yi mu sun ka dama mu sun ka shanye ya waru gare su, bare mu ko ƴan kusa ba mu kai ba. To shine na Allah ka gaya mana ga kissa don ta zama darasi gare mu. Yace wa annahu, kuma da al'amari yake ya tabayyana bi zalika almu'min min almunafiq, da waɗannan jarabobin yake bayyana aka rabewa tsakanin mumini da munafiki.
Yamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Alladhina lamma umiru bil qital, su waɗannan munafikai waɗanda lokacin da an kai umarni da su yi yaƙi, su yi jihadi fi sabilillahi, wakila lahum, an kashe musu, ta'alau, yalla ku taho, qatilu fi sabilillahi, ku yaƙi don ɗaukar kalma Allah, shi fi sabilillahi. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, Bukhari da Muslim, daga hadisi Abi Musa al-Ashari radiyallahu anhu, yana cewa wa an tambayar su, kila Rasul sallam rajul yaqatu shaja'atan wa hamiyatan wa riya'an wa ay zalika fi sabilillah. Mutum ne zai yaƙi don gwarzantaka, zaba gwarzo, ko don ƙabilanci, ko don riya. Cikinsu wani ne aka ce ma yaƙi fi sabilillah? Sai manzon rahama ya ba da ansa jami'a mani'a, qala man qatala la takun kalimatullahi hiya al-ulya wa huwa fi sabilillah. Man qatala, kaga harfi shar wanda ya haɗe, duk wanda ya yaƙi don kalma Allah ta ɗaukaka bayan ƙasa, to wannan shine fi sabilillah. Ko da mutum ya taho wurin jihadi ba nuhin kalma Allah ta ɗaukaka ba, don a ce mayaƙi ne, don a ce gwarzo ne, ko don riya ko sum'a, to shi ɗaya zai samu. Amma wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, to shi ne fi sabilillah. Don kaga ce fi sabilillah shi ne ai ɗariƙo hanyar Allah yake biɗa ya kai da yadda Allah zai yi shahada ko don samun ganima a an ci nasara. To shine yake cewa ai gabban an dinillah, don kariya daga addinin Allah shine fi sabilillah, wa himayatun lahu, don kuma ginshiƙewa, himaya, kariya lahu ga addinin Allah, wa ɗalaban limar zatillah, kuma don neman yadda Allah. Aw dafa'u amma harimikum, ko in ba ku yi, ku unguje daga ‘ya'yanku da jikokinku da matanku, su ne maharim, wa baladikum, da garinku Madina, ko don wannan ku yaƙi. Illam yakun lakum niyyatu saliha, in ba ku da niyya ta ƙwarai na jihadi, to garinku ne Madina, ɗiyanku da matanku da sauran duk suna nan, to ko su ku yi don ku abin gansu, ku kare kanku. Wanda yanzu ai kahirai haka suke, ba suna yaƙi ba ne don mi? Don kare garuruwansu. Haka da musulmai daga duk ana kare garuruwa, amma shi musulmi in ya kare garinsa don musulunci ya samu ɗaukaka, kai musulunci ya ja baya, to wannan zai samu lada. Amma yana yaƙi kawai ba don ɗaukaka musulunci ba, to ya zama daidai da kahiri. Da kahiri ka kare a iyalinsa da zuri'arsa da ƙasarsa, shi ma shi ya kai, don ka zama tanga. Ba abau zalika wa tazaru, sun kaki wannan, sai suka kawo hanzari na banza. Ga hanzarin bayan ƙalu, suka ce launa alamu qitalan, da mun san yaƙi ne za a yi tsakanin manzon rama da su, lattaba anaku, da min buk, to mun sani ba. Ai launa alamu annakum yasiru bainakum wa bainahum qital lattaba'anakum, ai da mun san ku cewa ku zai kasance tsakaninku da su yaƙi, to da min bi mun yaƙi. Wahum kazibati, wahum kazibatun fi haza, su maƙareta ne a cikin wagga magana da suka yi. Al'alimu, sun sani, wa tayaqqanu, sun sakankace, wa alima kullu wahidin, kowane ɗaya daga cikin munafikai ya san anna ha'ula'il mushrikina, waɗannan mushrikai na Makka, qad muli'u min hunq, sun cika da takaici, wal gaiz, da takaici, alal mu'minin, ga mu'minai, bima asabu minhum, saboda abin da mu'minai suka samu a kansu ga yaƙin Badar, suna kashe mutum 70, suka kama 70.
Wannan qad bazalu amwalahum, cewa su kahiran Qurayshawa sun watsa dukkan dukiyoyinsu, sun ɗauki dukiyarsu da suka je fatauci sun bayar a sai makamai don a zo Madina a yi ramuwa. Wa jama'u ma yaqdiruna alaihi min ar-rijal wal udad, suka tara abin da suke da iko a kai ne na mazaje da kayan yaƙi, shine udad. Fa aqbalu, suka huskanto zuwa Madina fi jeshin azim, cikin wata runduna mai girma, qasidin almu'minin, suna ne su afka mu'minai fi baladihin, a cikin garinsu Madina kenan. Mutaharriqina, sun kai har sun ƙone, ma'ana sun kai matuƙa ala qitalin, sun kai suna gaugawa, sun ƙone, sun zama cikin abin nan saurin su yaƙi musulmai. Sun sani su munafiƙai. Faman kanat hazi haluhu, wanda ya zama wanga shine halinsa, su kayaran Ƙuraishawa haka suke. Ba kai mai tasawwaru, to ya za a suranta annahum la yasiru bainahum wa bainal mu'minina qital, a ce wai ba bai kasance tsakaninsu da mu'mina yaƙi, wanda yaƙi sun kai to a ce to me zai hana yaƙi? Ƙarya munafikai kai, don uzuri ne a qabahu min zambi, lara ce uzurun a qabahu min zambi. Khususan, musamman, wa qad kharaja al-muslimuna min al-madina. Abin da ka nuna ƙarya suka yi, ai musulmai sahabbai tare da manzon Rahama sun hita a Madina sun kace Uhud, don Uhud yanzu Madina ta cimma ta kai Uhud, amma can da to akwai tahiya tsakani, amma yanzu akwai ma gidaje nan bakin dutsen Uhud, akwai gidaje da hanyoyi, an yi masallatai da komi. Don yanzu in za ka je dutsen Uhud to akwai masallatai, sai ka zo nan kai sallah, ga masallaci, ga gidajen mutane wani. To amma can da Madina tana nesa da Uhudu. To manzon Rama ya yi ta tare da sahabbai nasa radiyallahu anhum zuwa Uhudu don su tari kafiran Qurayshawa. Duk dai ba ku sani ba, munafikai makaryata. Wa barazu lahum, sun kai fito musu don su tare su. Haza min al-mustahil, mun ga yana cikin abu da ke korare, bai yiwa. Walakin al-munafiqina zannu anna hadha al-uzr yaruju ala al-mu'minin, sai dai kawai su munafikai na haukansu suna zaton wanga uzuri wanda sun ka bayar zai shiga ga mu'minai, su rudi mu'minai, mu'minai su yadda da wani uzuri, alhali uzuri ne na banza wanda bai da tushe, bai da makama. Baka Allah ya musu da raddi. Qala ta'ala, Allah ya ce hum lil kufri yawma idhin, ay fi tilkal hal, a cikin wannan hali allati taraku fiha al khuruj ma al mu'minin, da suka kihita tare da mu'minai suka koma Madina da sulusin runduna, a qaraba minhum lil iman, to kafirci ya kusa gare su bisa ga imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Malai ce hadhihi khasatan munafiqin, khasatan munafiqin, wannan shi ne abin da yake bi munafiqai, ɗabi'a suke na khasatan. Yazharuna bi kalamihim wa fi'alihim ma yabdinuna diddihi fi qulubihim wa sara'irihim, suna bayyanawa cikin maganganunsu da ayyukansu abin da suka ɓoye kishiyarsa cikin zukatansu da abin da suka asirta, shine dama nifaq ɗin. Wa minhu, daga cikin abin da suka ɓoye suka bayyana akasinsa, qawluhu law na'lamu qitala lattaba'nakum fa innahu qad alimu wuqu'al qital, sun san akwai yaƙi amma suka haɗo ga magana. Malam ya ce wai su dole bai hazal aya, ana kan hujja da ga aya karima ala ƙa'ida cikin ƙa'idodi na qawaidul fiqhiyya, irtikafu akhaffu da mufsadatayn, halaccin aikata mafi sauƙi cikin abubuwa guda biyu, da dab'i a alaha, dan unguje wadda ta hita. Akwai ƙa'idar na mun cewa Akhaffu ittakafu akhaffu darain wajibun. To ita dai ce in ɓanna biyu ta zo, waga ɓanna in ka yi ta 50% ɓanna ce, waga in ka yi ta 90%, to in ba makawa sai ka yi ɗaya daga cikinsu, to ka yi 50 ɗin. Shi ne a hafu da rarrai ko a hafu musu da ta yi mafi sauƙin ɓanna biyu, mutum ya hawa mai sauƙin ɓanna biyu da dabi alahuma, don ya unguje wadda ta higir ɗaukaka cikinsu. Wa fi adnal maslahataini, da kuma aikata mafi ƙasar maslaha, lil ajizi an a'lahuma, mutum ga maslaha 70, to bai iya kai a gare ta, amma yana yi maslaha 10, to yayi 10 nan sai ce a'a. Ita ce magana da irin Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa, ka cewa a shiga a gyara ko da 10 ne yahi da a hita gaba ɗaya. To irin wannan ne irin halin da musulmi muke ƙasar ga. Allah ya ji kan malam, ya saka mishi alkhairi. Malam mujaddadi ne, ko ina sai da ya jawo hankalin al'umma, ya karanta, ya yi wa'azi, ya yi aikace, ya sa nashi aya a gani duk abubuwa. Kuma da yawa da an ga unhwani wasu ɗin da ya karɓa suka shiga, an samu sauƙi. To Allah tabaraka ta'ala ya yi mana halin da muke ciki a wannan ƙasa ta mu, ka kama zaman lafiya, ka ɗauka musulunci da musulmai. Allah ka ɗauka musulunci da musulmai a duniya gaba ɗaya. Allah ka karya maƙiya addini, Yahudu da Nasara, Allah ka karya su. Gwamnatin Amerika, Allah ka kunyata su, Allah ka ba mu hita. To shi ne ce la'annal munafiqina, don munafiqai, umiru, an umurce su, an yuqatilu lid-dini, an ce su yaƙi don addini, shi ne aka samu lada. Fa in la yaf'alu, to in abu ya ɓaci sun ki yaƙi don addini, bal dafa'ati an al-iyal wal audan. Wal audan ya ce in sun kaki, fa in la yaf'alu falil mudafa'atu, to su yi kariya anil iyali, daga iyalansu, tun da garin su za a shiga, wal audan, da kuma garin su, wurin zaman su. Wanga ƙari wasu ba su da shi ko lokaci koko.
Akwai sauran.
Na'am. Wallahu a'lam bima yaktamu. A wayabdihi, Allah shine mafi sani ga abin suka aikata, sai Allah ya bayyanar da shi abin da sun ka ɓoye, li ibadihil mu'minin, kawai da ya nuna muna. Wa yu'aqibuhum alai, kuma Allah ya uquba akan munafikai ga abin da suka hodi na ƙarya. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah ya ce allazina, ya zamanto badali ne ko na'ati ko sifa. Usaimin ya ce ya zama sifa yahi. Allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu, wannan suka ce mun fassara shi, ay jama'u bayna takhalluf an jihadi wa bayna i'tirad wa takzib qada'i Allah wa qadarihi. Su munafikai sun tara mugun abu guda biyu, miyagun abubuwa guda biyu, tsakanin yin zaman su daga ita jihadi ɗai kenan, kuma tsakanin ƙoƙarin i'tirad, ma'ana ƙoƙarin a cin karo da ƙaryatawa gami ga hukuncin Allah da ƙaddararsa. Suna ja da ƙaddarar Allah, ba su sallama ba, suna itiradi, suna bijirowa da ƙoƙarin inkari da ƙaryatawa, suna ganin mutum bai hita yaƙi ba, ba a kashe shi, kuma ƙarya ne. Mutum nawa yana cikin ɗakinsa an ka zo an kashe shi? Ai ba su da iyaka. Qala Allah ta'ala radda alaihim qul fadra'u ay idfa'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin annahum law ada'ukum, cewa in gaskiya kuka yi ku unguji mutuwa kan ku, cewa wai in sai muku da'a ma qutilu, wai ba a kashe su. La taqdiruna ala zalika, ba ku iya ga wani, ba ku iya, wala tasdiunahu, kuma ba ku iya shi din abin da kun ka ce. Mallan ce fi hazal ayat, waɗanga ayoyi da mun ka karanta, Ijmalan dalilu ala anna al-abda, cewa shi bawa, kada yakunu fi khislati kufrin, yana da ɗabi'a kafirci. Shi kafirci da imani in mutlaqai ne ba su haɗuwa, amma in naƙisai ne suna haɗuwa. In suna haɗuwa, wa khislatu imani, ɗabi'a kafirci, ɗabi'a imani. Kun lil kufri yawma idhin aqrabu minhu lil iman, wa kad yakunu ila ihdahuma aqrabu minhu ila ukhra. Wani lokaci kuma mutum zai yi kusanta ga imani iya aikin ƙwarai da yawa, sai ga imani ne ya karu. Don ga aya kawai Usaimin rahimahullah ya ce ma wasu malamai sun ka hujja da cewa dalili na dalilin Ahlus Sunnah jama'a, al-iman yazidu wa yanqus. Aqrabu lil iman in mutum aikin ƙwarai sai imani ya karu. Aqrabu lil kufri in mutum aiki mugun aiki sai ya kusanta. Kaga yazidu kuma ziyadatul iman yana faruwa da gaba da kuma zuciya, bil arkan wal qalb. Yaqini, in ka ƙara samun yaqini, imanin ka zai ƙaru. Kaga amalin qalbi ne. Akwai amalin jawarih, kai sallah, kai azumi, kai sadaka, kai ayyukan ƙwarai duka. Za mu tsaya nan saboda lokaci kuma mun kai gaba. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi yahi mana.
Amin.
Shi shahi shi ga zukatanmu. Allah ka taimaki musulunci, ka taimaki musulmai. Allah ka kare kahirci da kahirai. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka masu jagora, ka riƙa a gashin kansu zuwa ga abin da zai zama alkhairi ga al'umma. Allah ka kare 'yan bandit da 'yan sa kai masu kashe mutane da 'yan Boko Haram da 'yan Mamudiya da kuma Kurawa da sauran mabannata. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar ga da yayi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta.
To alhamdulillah rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu na yau insha Allah, sai kuma gobe Allah kai mun rai.
Kai, duk kusan nan.
Kamin gobe in Allah da wannan karatu ana sanya shi gidan rediyon Zamfara ƙarfe 7 na sahi zuwa ƙarfe 8 na sahi. Kuma chairman na Maru Local Government ya ɗauki nauyin wannan abu bayan TV, kuma ya sa gidan rediyo. Allah ya saka.
Kuma Al'umma 11 ne.
Kuma Al'umma 11 ne, Al'umma TV 11 zuwa 12, 11 zuwa 12.
Zuwa 12 ba 10 zuwa Ba 10 zuwa.
Eh, wanda ya rubuto tambaya akan abin da shafi matsalar gidan yari, ga ka'ida mu nan masallacin Cibi Al-Uthaymin ba mu karanta irin wannan tambaya domin tana da zargin wasu mutane ma'aikata. Za mu dai mu samu ma'aikatan in magana haka ce, ba ko wace tambaya za mu karantawa ba. Ballatana har wanda ya rubuto ya ce shi shaida ne. Wannan irin tambayoyi ba za mu karanta mu irin su ba a nan Cibi Al-Uthaymin, don muna da tsari bisa karantawar sunna. Wannan ce Allah ji kamalin dangane da hotunan da ake sanyawa office office na mutum ko ya mutu ko na gidaje. Shi Allah ji kamalin laihin na isko shi ko akwai mi Allah laihin abu?
To, Allahu alam, shi dai in shi ya ce a sa ko ya abin nan na akwai laihi to zai isko shi, in ko sa an kai ba shi ba bai isko shi.
Haramcin daga malam. Haramci ne muke magana.
To, ga hoton da an ka rataya shi, to haramun ne shi kai tsaye. Amma wanda ba rataya ba kawai na photograph da sauransu akwai saɓani ga malamai. Amma hoton da an ka rataya shi, shi haramun ne. Wannan ita ce maganar malamai, Allahu a'lam.
To Allah ga malaka ce hoton da an karataya.
Eh.
Shi mai ba da inuwa kamar dan gunki haka ko kuɗe hoto irin wangan lajimen wanda aka sawa ga kanta?
Galibi ga Hausa ba mu ce mashi hoto abin da aka sassaka ko ba mu ce mashi hoto. Eh, wanga dai hoto na kyamara a yi enlargement a sa maka abin ga a rataya abin ganka da kai da iyalinka a sa shi muka magana. Eh, amma in cikin album ne Usaimin na ganin rangwame album, an sa album aka sa hotuna da aka yi shi na za ga duk za ka zo in ka je wajen mutum ku gaisa. Ina tuna akwai wani shekaru da dama za a ɗauko maka madami album ikata kai ta buɗa kana kallon hotuna. Yanzu an wuce wagga sarkin aiki waya duk ta wuce mutane. To irin shi duka shi ma haramun ne. Shi na sassaƙa shi kai ne ai babu saɓani gare shi mai inuwa da sauran wanga ɗin ma, amma in ba a girmama shi ba to akwai saɓani ga haramci ko karhanci. Ya ƙara hita ko?
Ya hita. To alhamdulillah rabbil alamin, wannan shine ƙarshen karatun mu ne insha Allah, sai kuma gobe muna fatar Allah ya karɓi wannan ibada.